أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. من لا يرحم لا يرحم. أنصتوا رحمكم الله.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wannan aya dalilin saukata shine a lokacin da Allah ya saukar da ayar da Allah ke cewa innakum kuma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannam, ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba duka kuna daga cikin wato tarkacen jahannama. Mana to wannan sai ta sa musulmi suka dinga zagin allolin da suke bautawa, suna ta sukan wato gumaka, saboda gashi Allah ya ce duk jahannama za su tafi da su da abin da suke bautawa. To zagin da musulmi suke yi wa gumakansu ɗin nan, sai su kuma kafirai suka ɗauki zagin Allah, suka dinga ambaton Allah na Allah Muhammadu sai su danna masa zagi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to daga yau wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi, ya ku mu'mini, kada ku zagi, ku dinga zagin abin da suke kira suke bautawa ba Allah ba na daga gumaka, ku daina zagin su. Wa yasubbullaha adwan, sai su zama suna masu zagin Allah wato ainihin dai shishigi da zalunci, bigairi ilmin, ba tare da wato sani ba. Kazalika, kamar yadda ainihin wannan abun ya faru, wato suke aka shedan ya ƙawata musu ainihin wato zagin Allah, aka ƙawata musu, to haka na Allah ce zayyana muka ƙawata da kulli ummatin amalahum, muka ƙawata ga dukkanin al'umma aikinsu, abin da suke aikata na sharri ko kuma na alkhairi. Allah ce sai muka ƙawata musu abin suka yarda da shi suke yin sa. Saboda haka kar ku zagi Allah, kar ku zagi allolinsu don kar su dinga zagin Allah. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan makomarsu kafirai zuwa ubangijinsu ne a lahira. Fa yunabbi'uhum, kuma ya ba su labari bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa, kuma yana mai saka musu da shi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah ya ce wa aqsamu, kafiran Maka suna rantsuwa billahi da Allah jahada aimanihim, suna mai ƙoƙarin rantsuwar su cewa la'in ja'atuhum, wallahi haƙiƙa idan ayatun aya ta zo musu daga Annabi Muhammadu abun mamaki kamar yadda suka nema, la yu'minanna biha, za su yi imani da ayar kuma su yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Haka suka yi alƙawari. Qul, Allah ya ce ga ya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, innamal ayatu, a taƙaice dai ayoyi ko zuwa da ayoyi inda Allahi gurin Allah ne yake zuwa da ita, ya saukar da ita yadda ya so ga waɗanda ya so na mu'ujizozi na abubuwan ban mamaki. Ni kawai mai gargaɗi ne. Shine Allah ya ce to wa ma yashkurukum, wane ne ma ya sanar da ku, wa ya sanar da ku cewa ma idan ayar ta zo za su yi imani? Kun ma an zo musu da ayar, kun ma sani ne za ma su yi imanin? Ma'ana shi Allah ya riga iliminsa ya sani annaha cewa ayar idza ja'at, idan ta zo musu, to la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ya riga ya a ƙudurarsa ya sani cewa ba za su yi imani ba ko da ayar ta zo abin da suka nema. Dalilin saukar wannan ayar shine Kafirai ne suka yi zance da manzon Allah. Kamar yadda Imam Qurtubi ma ya fitar cewar a dalilin saukar da kafiran da suka zo suka sadu da manzon Allah daga Qurayshawa, sai suka zo suka ce da shi, ya Muhammadu, kana ba mu labari kan cewa wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Musa sanda, in ya doki dutse da ita ta fitar da ruwa, ya ba Isa kuma wato ainihin rayar da matacce, ya ba wato ainihin Samudu shine Salihu taguwa. To kai kuma ka zo mana da wasu daga ayoyi da za mu gaskata kai annabi ne irin waɗannan. Saboda haka abin da muke so da kai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to me kuke so a zo muku da shi na daga aya? Sai suka ce muna so ka mayar mana da dutsen Safa ya zama gwal. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in aka mayar muku da shi gwal aka aikata haka za ku gaskata ni? Sai suka ce ƙwarai, suka rantse za su gasgata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga gurin su, yana tashi sai Jibril ya zo ya bi shi. Sai Jibril ya zo ya bi shi, ya ce in ka so a mai da dutsen Safa ya zama gwal, idan ko ba su gasgata ka ba bayan an mai da shi gwal, to Allah ya ce mu gaya maka tabbas hakika za mu azabce su, za mu kifar da su, kuma abin da ba a yi wa al'umma annabi kenan. In kuma ka so ka rabu da su a ƙyale su, kar a kula su da zancen mai da Safa gwal, Allah ya karɓi tuban wannan ya tuba kawai daga cikinsu, wannan ya tuba ya bi hanyar daidai Allah ya karɓi tubansa, wannan kuma ya ƙi ya imani ba sai an mai da dutsen Safa gwal ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabce shi. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan Allah ya karɓi tuban wanda ya so ya karɓi tuba. To shine Allah ya saukar da wannan ayar yana mai ba da labarin abin da suka gaya wa annabi, fa aqsamu wato ainihin billahi jihada aymanihim, lalle sun rantse inda ya zo musu da aya ko za su yi imani, za su yi ko ba za su yi imanin ba, Allah ya riga ya san haka, don haka aka bar aiko da ayar. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa tsarin sai aka aiko da aya ba abu ba sai ya kifar ya halakar. To kuma shi Allah ya alƙawari ba zai yi wa al'umma annabi Muhammadu haka ba, saboda ainihin wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa anta fihim, dan Allah ba zai ba, saboda haka sai aka fasa. Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am. Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum, Musa Allah mu ne muke juya zukatansu daga barin imani, ba ko an zo da ayar ba za ma su gane ba balle wato ainihin su yi imani. Wa absarahum, mu ne muke juyar da maganansu, ba sa iya ganin gaskiya balle su yarda da ita su yi imani, kama lam yu'minu bihi awwala marratin, kamar yadda ba su imani da ayoyin da Allah ya saukar a gare ka ba ya Rasulullahi tun farko, to yanzu ma ko an zo da wata ayar ba za su yi imanin ba. Wa nazarahum, Musa Allah muna masu barin kafiran Maka ya amhuna suna masu gigita da ɗimo cewa fi ɗagoya ne cikin ɓace-ɓacen su.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah ce wala wannan nan da cewa musu Allah wato ainihin nazzalna ilaihimul mala'ikata, mun saukar da mala'iku gare su kamar yadda suka nema suka ce manzo ya zo musu da mala'iku mana su ga mala'iku sun zo suna bin manzon Allah yana faɗin ayi kaza, mala'iku suna cewa eh gaskiya ne haka yake. Wa kallama humul mauta, kuma suka matattu su yi magana da su cewar sun nemi mala'iku su dinga bin manzon Allah, kuma sun nemi wato ainihin manzon Allah ya sa matattu su dinga magana da su kan cewar abin da ya zo da shi gaskiya ne, su sun je lahira sun ga gaskiya ne abin an aiko shi, sun nemi haka. Allah ce to da mun yi musu haka mun saukar da mala'iku kuma matattun sun wa hasharna alaihim, Muka tattara a gare su kulla shay'in, kowane abu da ainihin ya gabata, matattu da halittun Ubangiji da jinsi jinsi na halittu duka, dabbobi da tsuntsaye, duk mu tara musu su su tashi. Wato hasharna alaihim kulla shay'in qublan, mu tara su su zama su masu fuskantar juna, ko kuma hasharna alaihim kulla shay'in wato qubulan, taruwa na gaba da gaba, muwajaha, ko kuma ƙubalan da fataha akan baya zamanto tarawa na ainihin ƙabilu daban-daban, ko hasharna alaihim kulla shay'in qibala ya zama kisra, wato jama'u masu yawa da yawa da yawa, jama'a faujan faujan su haɗu su zo su taru. Shine duk wanda ka fassara da shi yayi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ko da an musu hakan, an tara musu magabatan da matattun da komai da komai, a yi musu kamar taron alkiyama su gani, ma kanu liyuminu, ba za su kasance suna masu yin imani da ainihin wato abin da aka aiko ka da shi ba ya Rasulullah, saboda ya riga ya ilimin Allah ba za su yi imani ba, illa an ya sha Allah, sai dai in Allah ya so yin imanin nasu, to kuma bai so ba. Walakin na aksarahum, sai dai haƙiƙa cewa mafi yawa yawan su ya shaluna, suna masu jahiltar hakan, ma'ana suna jahilci da rashin sanin cewar abin da suka neman in an zo musu da shin ba za su imani ba, amma gani suke da za a zo musu da ayoyin da suka nema za su iya bi, kuma a mashiyar Allah ba shi su imanin ba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce, wa kazalika, haka lamarin yake, ja'alna, muka sanya aduwan maƙiya li kulli nabiyin, ga dukkanin annabi mun sa masa wato ainihin maƙiyi, ko kai bashi ko ka ba wa aduwu mufradi saboda a mufradi ya zo, ko ka bashi a jam'i domin abin da yake ga annabawa ba maƙiyi ɗaya ba ne, sai ka duwa ka fassara shi. Shine mun sanya masa maƙiyi. Sai ce maƙiya ɗinan da muka sanya, sai kuma ya ce shayaɗina, wannan badali ne, an yi badalin adu da shayaɗina, wato shayaɗinal ins da kuma shaiɗanu maƙiya su ma ga annabawa na mutane wal jinni da kuma na aljanu. Wato akwai shaiɗanu na mutane da kuma shaiɗanu na aljanu, duka an sanya su a cikin maƙiya ga annabawan Allah, saboda ba sa son wato ainihin wato lamarin Allah. Shi ko shaiɗan na mutum ya fi ma shaiɗan na aljani ainihin illa. Bayan Allah da yawa sun yi magana sun farfaɗa akan cewa aduwi na mutum ya fi aduwi na shaiɗani, saboda kamar yadda kowa ya sani shi shaiɗan na jinnu in aka yi ta'awizi gudu yake, kana a'uzu billahi sai ya barka. Amma shi ko aduwi naka maƙiyinka na jinsinka na mutum, yayin da kai ta'awizi ta haka ma zai kuma yana nan haka zai zuga ka sai kun saba Allah. To shi sa aka ce to lalle a guji maƙiyi na mutum na wanda kake gani, to shi babu aminci, ya fi kowa cutarwa. Kullum Imam Ghazali yana cewa wato shaiɗanin aljani akwai aminci a tare da shi, dan za ka yi ta'awizi ya gudu, amma ka tsarci shaiɗani na mutum babu aminci. Yayin da ka nemi tsari daga Allah ya tsare ka daga shaiɗan, to shi sannan yake daɗa shigo ka kuma yake daɗa kora ka zuwa sabawa Allah. Shaiɗan ɗin mutum haɗari ne shi. Saboda haka kuma mun ga abin da wato Maliku ɗan Dinari yake cewa shaiɗani na mutum shine mafi tsanani a bisa shaiɗan na aljani. Dan maganar yayin da kai ta'awizi sannan gudu zai yi yake cewa, amma shi ko yayin da kake ta'awizi sannan yake daɗa matsowa kusa da kai kuma yake jan kai zuwa sabon Allah. To Allah ya san wa yawa annabawa makiya na daga shaiɗanu na mutane da na aljani. Kuma su shaiɗanun nan Maƙiyan nan na mutane da na aljani, yuhi ba'dhum ila ba'd, shashin su yana wahayi zuwa shashin su da zukhrafal qawl, wato ainihin mummuna na daga ainihin zance. Abinda ake nufi daga mummuna, wato daga zance mara kyau wanda ake cakuɗa shi da mai kyau, shine zukhrafu. Abinda ake ce masa zukhrafu mummuna ne ake cakuɗa shi, sai ka gan shi kamar kyakkyawa, amma a zahirinsa za ka iya ganinsa wato kamar mai kyau, amma a ɓoyensa kuma mummuna ne. To haka suke yi wa junansu wahayi da maganganu na banza gururan, ba don komai ba sai don ruɗi, domin junansu su ruɗi junansu su kauce wa Allah. Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka Allah ya so ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ma fa'aluhu, da wasu aikata wannan zukhruful qawli ɗin ba, da ba Allah ya so ba zai bar su su yi ba, da ba za su yi ba. Fazarhum, rabu da kafiran Maka ya Rasulullahi, wa ma yaftaruna, da abin da suke wato ainihin kaga na ƙarya suke jinginawa zuwa ainihin lamarinka.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Muqtarifun ya ce wato ka zamanto adafi ne akan gurur. Wali taswaga tana masu ainihin karkata ilaihi su wato ainihin junan nasu, tana mai karkata ilaihi zuwa jin zancen banza na zuhraful qawli ɗin nan, ko wali tasga ilaihi afidatul lazina la yu'minuna bil akhirati, zukatan waɗannan da bata imani da lahira ba, bata imani da Allah ba, tana mai karkata ilaihi zuwa jin zancen banzan nan da yake cakuɗaɗɗe. Wal yarduhu, kuma suna masu yarda da wannan ainihin zancen da suke ji daga shaidanu. Wala yaqtarifuhu, suna kuma tsururutar sa, wato shi zancen da kuma mummunan aikin suna yi, suna yarda da shi, don yarda da barna barna shi, to suna aikata shi saboda me suna yarda da shi. Ma hum muqtarifuna, su kuma ba su zamanto wato ainihin masu aikatawa ba ne, ma'ana ma hum muqtarifuna, ba su zama masu wato ainihin kamfata da aikata zunuban ba, amma kuma suna masu yarda da shi, don haka suka zamanto su ma sun aikata wannan. Kuma Ubangiji Allah da shi ne yake musu uquba a kansa. Ba su aikata ba misali, amma yardarsu da karkatawa da zukatansu da ji, sai suka zama to an haɗar da su da masu aikata da masu ƙagen. To saboda haka sakamako da zai zo haka zai same su na waɗanda suka aikata ɓarnar, su ma tare za a yi musu hukunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Wannan aya ta sauka ne saboda abin da kufaru Makkata suka nema daga manzon Allah cewa wai ya sanya wani hukunci tsakaninsu da shi. Menene hukunci, menene abin da za a yi tsakaninsu da shi saboda su zauna daidai, a kafa wani hukunci to wanda zai zama ma'ana su ƙagi wani hukunci sabo a junansu da za su yi zaman lafiya ba su ba. To akan wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka. Da yawa abin da ayan nan ta ba take nufi, yarda ka gani da barna barna ce. Yau shi ake so a gaya maka. Ka an ce masu aikata tsururutan maganganu na tsoraful ƙauli sun yarda da wannan, kuma su ba su manzo Allah ga ya musu afa gaira lahi abtaghi hakaman, yanzu wani Allah zan nema ya zama mai hukunci tsakaninmu da ku? Hukunci mai ni ne zan yi hukuncin ko kuwa Allah kuma shine mai hukunci tsakanin? To waninsa zan nema ya zama alƙali tsakanina da ku ya mana hukunci? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, shine kuma ya sauka muku wato ainihin da littafi, ko shine alqur'ani. Littafin nan mufassalan, Abin rarrabewa ne a cikinsa, shine ya raba barna daga barin wato ainihin gaskiya, ya saukan mana da shi. Wallazina atainahumul kitaba, waɗannan kuma da Allah ya ba su littafi.